Na karatu na watan Ramadan shine game da shiga wannan watan Ramadan da kuma fita na wannan watan Ramadan. Ana tabbatar da shiga wannan watan Ramadan idan an tabbatar cewa an gani wata. Idan an tabbatar cewa an gan wata, to wannan ana tashi da azumi watan Ramadan ko ana niyya a yi azumi na watan Ramadan. Ko kuwa ya zama shaida wanda ya gan nan ko shahidin wahid ya zama mutum guda ne, shi ne wanda ya gani wata, shi ne wanda ya witness kama cewa ya gan wata. O fa aksar, ko kuwa mafi yawan mutane ko mutum guda ne ya ce ya gan wata, to shi kenan sha ainiya a tashi da azumi washe gari. Shi ce mi fa in lam takun ru'ya, amma idan ya kasance ba gan watan na Ramadan ba, wala shahada, ko ba samu witness ba wanda ce ya gani ba, in akmalin nasa iddata Sha'ban 30 yau, a wannan wurin shi mutane su cika mana adadin Shaban ya zama 30. Mana ana neman wata a lokacin da Shaban yake 31 babu, a wannan lokaci ake neman wata. Amma idan ya zama 31 babu, ba ganin wata ba, ta wannan lokaci shi a cika ya zama 30. Kamar muka duba yau haka, yau Shaban na da 25. Tun da yau Shaban na da 25, ranar Talata shine Shaban ya samu 29. Don shi 29 ga da nemi wata 29. Don shi idan ran Tuesday idan nemi wata ba gani ba, shi a cika shi Wednesday. Wednesday ya yi 30, shi a yi azumi Thursday. Amma matukan an gani wata, ya sunan shi, Tuesday, to babu wani jinkirin da za ka yi, naka ne ka yi niyya washe gari ka tashi da azumi. Sau shi ya ce wanga fi'il hada yuthbit dukhul shahr Ramadan bi ahad al-amrayn. Wai wanga aiki cewa ganin wata da cikawa yana cikin ɗaya na umarni na shigan watan Ramadan. Umarni guda biyu. Umarni na farko, ru'yal hilal, ganin wata na Ramadan. Walau min wahid adl, ko da mutum guda ne ya ce ya gani, amma ya zama adil, idan mai adalci. Idan an ce adil nan ga me ake nufi da adil? Idan an ce adil a cikin Larabci shi ne mustaqim, wanda ke miƙaƙƙe, wanda ke komi shi straight ne, kaga shi ake shi adil. Sau shi idan an ce adil, wa huwa didduhu mu'waj, amma opposite side shine kamar karkata. Amma wanda shi komi shi straight ne, shi ne adil. Wanda shi komi shi straight, shi ake shi adil. Don shi ma'anar adil cikin lugha kenan. Idan mun zo cikin shari'a, me ake nufi da adil a cikin shari'a? Shi ce man qama bil wajibat, wanda ya sayar da abin da ya zama wajiba kansa yana yi. Abin da Allah ce wajibi kan duka ina yi. Sannan kuma ce min walam yaf'al kabira, bai aikata manya-manyan laifi. Sannan ba walam yusirru ala sagira, bai sauran kuma yana aikin laifi na ƙanana alhali ya san bai da kyau. To idan wannan mutum ina da wannan qualities, Wata sannan ne a ba da anya a yi azumi. Allah ya sa mu gane. So shi ne a wani hadisi ya ce, Ibn Abbas ya ce, ja al-a'rab ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wai wani balarabe kawai ya zo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya fa qala inni ra'aytu al-hilal, ya ce ni na gani wata. Qala Hasan, Hasan ya ce cikin hadisinsa, yani Ramadan, wai ma'ana wata na Ramadan ya gani. Fa qala Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce ne, atashhadu an la ilaha illallah, shin ka shaida ba abin bauta da gaskiya face Allah? Qala na'am, ya ce eh. Qala ya ce atashhadu anna Muhammad rasulullah, shin ka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah? Qala na'am, sai ce eh. Qala, sai ce ya Bilal, azza fi nas an yasumu gadan. Yace ya kai Bilal, ka kira mutane su yi azumi gobe. Kayan ko na farko da shi Annabi ya tabbata kamar wanga mutum kirki ne, bawan Allah ne kuwa, mai ya shaida ba bauta ga shi face Allah, kuma ya shaida da manzanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka gani da wannan qualities a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya duba ce tunda ka mutum guda ne kuma kauye fito, Allah ya sa mu gane. Muka zo kuma wa kazalika yusbitu khuruj shahr Ramadan, yana tabbata kuma a cikin watan Ramadan, idan da ka da fita cikin watan Ramadan. Wala imma bi ru'yatil hilal Shawwal, shine da ganin wata na Shawwal. Walau an isnain adilai, wannan ko ya zama mutane biyu wanda ke adilai. A idan su suka ce ba su gani ba, ikmalin Ramadan 30 yawman, sha a cika Ramadan, a cika Ramadan zama kwana 30, na fitar Ramadan ke. Ka gane ko? Shi ce min farq baina subut dukhul Ramadan wa khuruji. Mene bambanci tsakanin shiga watan Ramadan da fitawan kuma watan Ramadan? Huwa an shahadatul wahid tuqbal fi dukhul, shine a shaida mutum guda ya ce ya gani, kaga ana karban maganarsa na shigan watan Ramadan. Shi ce min wala yuqbal fi khuruji, amma fitawan watan Ramadan ba ya dace mutum guda ya zace shi ne ya ga wata ya aiki da shi. Kaga ko illa bi shahadati adlaini, ba shi ma adalai guda biyu. Allah ya sa mu gane. Na kamar da muka gabatar wanga hadisi, so shi akwai wani hadisi kuma gaba ya ce ne, an Abdullah bin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Abdullah bin Umar dan Khattab, Allah ya yarda da su. Yace tara nas hilal, wa mutane sun gan wata. Wa akhbartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi na ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labari, inni ra'aytu fasama wa amara an-nas bi siyami. Na gan wata, shi na yi azumi, shi na umurce mutane ba su yi azumi. Ka gane ko? Shi suka yi azumi. Kan ya ga wata shi azumi, sai ba ya umurce mutane suka yi azumi. Bai gani wata shi ne shi azumi shi kadai ba. Ma'ana idan ka gan wata, bai kamaci ka ki shi kai kadai kana azumi ka ba. Akwai manya, akwai imamai, akwai sarakai, ya kamata ka ba da announcement, a ba da announcement kamar cewa wani an ce an gan wata. Amma wani irin ke mutum ne za ka zo ka ce an gan wata, sai ya kamata a bincike ka. Ka ganga, Allah ya sa mu gane. Sannan kuma idan mun move kuma game da sha'ani watan Ramadan, Annabi Muhammad ya ce, ash-shahru 29, wata 30 dare babu. Ka gane ko? Wata 30 dare babu. Shi Annabi Muhammad ya ce, shahru akaza akaza. Ka gane ko? Ya ce Su ba su iya kidaya ba, ko ba ka ba? So shi annabi ya nuna musu a kaza, a kaza, a kaza kan yani Sha'ban, ina nufi kan Sha'ban 29 shine 31 babu. Abinda annabi ke gwada musu. Don annabi ya ce, la tasumu hatta taraw hilal. Kaka yi azumi face ka gan wata. Wala tuftaru hatta taraw. Kaka yi budin baki face ka gan wata. Fa in gamma alaikum faqduru lahu. Idan ce gamma shine girgije. Gama. Ka gane ko? Shine ghatta. Idan ya rufe, kaman mana wata bai bayyana ba. Ka duba sama, wata bai bayyana ba. To a wannan lokaci me za ku shi ce ku cika faqduru la, mana kidaya nan ku cika kidaya. Mana fakmilu iddati salasin, ku complete shi zama 30 days. Ku complete shi zama 30 days. Allah ya sa mu gane. Jama'a, ka gani Islam yana nuna mana cewa mu ba mu da 31st, 29, 30. Don annabi ya nuna kuma a tama ainihin wata da kanshi nawa ne? 29. Ka gane ko? Don akwai hadisi na Annabi Muhammad ya ce ba zai shiga a wurin matarsa ba, shi Nana Aisha. Annabi ya yi alkawari ba zai shiga wurin ba. Walamma madat 29 layla. A lokacin da ya wuce 29, shi annabi ya shiga a wurinta. Nana Aisha ta ce, "A, ya kai na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ke ka ce ba za ka shiga a wurina ni wata. Innaka aqsamtu lan tadkhul alaina shahr. Wai ka yi rantsuwa ba za ka shiga a wurina wata ba. Wa innaka dakhalta bi 29 ala kunna. Ke gashi ka shiga wurina a lokacin watan ke nawa? 29 cikin kidaya. Ai bai kai 30 ba." Ita tana ga tun da annabi ya ce wata bai shiga wurinta, ya kamata complete nawa? 30. Me yasa annabi ya shiga wurinta 29? Faqala, shi annabi ce mata, inna shahra 29. Kaga wata 29. Ka annabi ya nuna wata 29. Mishi izan ce ba ci ya kai 30 a ce wata cika ba. 29 wata ya cika. Allah ya sa mu gane. Muka zo kan hadisin Abubakar, annabi Muhammad ya ce, "Ash-shahru la yanqusan, shahrul Eid, Ramadan, Zulhijja." Wai wata biyu ba su ragewa. Wani wata shi ne wata na Idi. Wani wata, wata na Ramadan. Wani wata, wata na Zulhijja. Muka duba kala Imam Bukhari rahimahullah. Imam Bukhari, Allah ya yi masa rahma. Kala ce Ishaq, ya ce Ishaq ya ce, wa in kana naqisan fa huwa tama. Ko da ma ya rage 29, ba ce ya rage, ya cika. Fa huwa tama. In ya zo 29, ba ce sauran wani abu, ya cika. 29 ya complete. Wanga shine bayani na Ishaq. Muka kai bayani na Muhammad, shi ya ce, la yajma'ani kullahuma naqisan. Wai bai yi a samu wata guda biyu a cikin sun zo 29, 29. Alama na fahimta karatu. Mana idan Shawwal, Sha'ban ya end nawa? 29. Ramadan ya end 30.
30.
Ka gane ko? In Ramadan end 29, Shawwal ya end 30.
Calculation wanga na Muhammad kenan. Idan muka je kan, ya ce, la yanqusani ma'a fi sanatin wahida. Wai cikin wata guda bai a samu wata guda biyu, wata biyu sun zo 29, 29. Sai ce me? Shi ne wata na Ramadan da na Zulhijja, to ta wani kenan. Daga idan an yi Idi 29, Idi sallah kankan ko? Daga sallah babba an yi shi nawa? 30. Wanga wani kuma explanation ma daban kuma. Allah ya sa mu dace. Na wani kuma explanation shi ce abin da ake nufi ash-shahran la yanqusani. Abin da ake nufi, watan Ramadan farkon da ƙarshensa 10, akwai lada mai yawa ciki, ba ladan wasa ke ciki ba, ko ba haka ba? Tunda ba ladan wasa ke ciki ba, lada mai yawa na ciki. Sannan kuma farkon 10 kuma Zulhijja ba ladan wasa ke ciki ba. Ka ko, so shi ƙarshen 10 na watan Ramadan muke samun Lailatul Qadr, ko ba? Muke samun watan wa daga Lailatul Qadr. Kuma ce Lailatul Qadr khairun min alfi
shahr.
Rabo da za ka samu cikin Lailatul Qadr ya fi ma watanni 1000. Wani suna ce watanni 1000, a wani ya fi. Ka gane ko? Ba daidai da watanni ba, ya fi. Khair min.
Min.
Ya fi. To shi number wannan abin da za ka samu, Allah kawai sani. Ko ba haka ba? Wani
ba ce 1000 months, an ce more than.
More than 1000 months is better than 1000 months. Wai better than 1000 months. Ka gane ko? Than, better than 1000 months.
So it may be 10,000, who knows?
10,000, only Allah know. Allah kawai sani. Ka gane ko? Sannan kuma farkon 10 kuma na Zulhijja, shi ma ladan da ke cikin ba wasa ba. Saboda shi, idan Allah ya baka lada na Zulhijja na 10 na farko, lada mai yawa, bai rage lada na Ramadan. Sai shi ash-shahran la yanqusan. Allah mu fahimta hadisi nan ko?
Insha Allah.
Allah ya sa mu gane. To, mu koma kai karatu mu. So shi Annabi Muhammad ya ce, sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Ku yi azumi da ganin wata, sannan kuma ku yi buɗe baki kuma da ganin wata. Fa in gamma alaikum, amma idan ce wuri ya muku sarari, girgije ga ba ga wata, fakmilu iddata Sha'ban, ku cika Sha'ban na kwana 30. Wani kuma ce, idza ra'aytum al-hilal fasumu, idan kun ga wata ku yi azumi, wa idza ra'aytum faftaru, idan kun ga wata kuma ku yi buɗe baki. Shi ce, fa in gamma alaikum fasumu 30 yawman, amma idan wuri ya muku sarari ba ga wata, ku yi azumi, ku cika shi da kwana 30. Allah ya sa mu gane. Na jama'a, muna ga su hadisai da dama, la tuqaddimu ash-shahr hatta taraw al-hilal. Wai kaka gabatar ka yi azumi fashi ka gani wata. Wa ke gaya mana daga Annabi Muhammad? Kuma Qur'ani Allah ce, faman shahida minkum ash-shahr falyasum. Wanda ya tabbatar cewa an ga wata ya azumi. Qur'ani ya confirm, hadisi ya confirm. To na ke naka wai ke ka yi tuwo, jama'a Allah ya sa mu gane.
Amin, amin.
Kana samun mutum wai shi ran da aka ce ana azumi wai shi na fight. Kan wai shi na fight.
Gaskiya waɗansu na nan kamin a fara sun samu 2 days.
2 days, 2, 3 days. Kuma ga hadisi Annabi ya ce min, kar ku gabatar, ku yi gaba da watan azumi kwana ɗaya ko kwana biyu. Allah ya sa mu.
Amin.
Saboda shi naka nan girman kai. Ubangiji ma Allah ke ajiye doka ce, faman shahida minkum ash-shahr falyasum. Wanda ya shaida kamar an gan wata ya azumi. She kai ka ce Ke ba ka yarda da abin da Allah ya faɗi, ke wanda kake so ki zaka.
Ka fara kamin a gan wata.
Allah ya kiyaye. Sannan kuwa annabi ya faɗi, idan kun ga wata ku yi azumi. Rasul, me ake nufi da rasul? Ma'aiki. Me aka ba shi? Risala. An ba shi sako. Jama'a, an taba aike wani ba ba shi wani ba. A ce an aike je kawai, yayi?
Never.
Bai taba yi. Aike ka je kawai. In aike ka wurin wani, akwai abin da ba ka kai ma mishi. Ma zance ka je ka gaya mishi, ma ba ka wani abu ka je ka ba shi. To wannan zai sa ka zama rasul. Amma in ba an baka wani, kai ba rasul ba. To yanzu idan an aike ka je ka ba wani abu, ka gane ko? She wanda aka aike nan, she zai cewa wani ya ce in zo baka, ka ce ban karba. Ban so. Wa kake deny? Wanda aka aike shi ko wanda ya aike shi? Wanda ya aike shi. Ka gane ko? Don shi in ka ce ni ban aiki da shi, to wa kake karyata? Kana karyata Allah. Don annabi bai aike kan shi ba. Allah ne ya aike shi. Don ka ce ma annabi ba ka da magana annabi ba, ba ka da magana Allah ba. Ka gane ko? So shi Allah ce, wa ma atakum rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya ba ku riƙa, abinda manzo ya hane ku ku hannu. Ka gane ko? Abinda manzo ya ba ku riƙa. Shi ce wa man yuti rasul faqad ata Allah. Duk wanda ka bi manzo to ka bi Allah. Don Allah bai zo ya gaya maka. Saboda ya aika maka manzo, zai nuna maka. Shi ka ce sam ke wanda ke zuciyarka ke so ki za ka yi aiki shi. So shi Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu, shi ce, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku wanda kai imani da Allah, la tuqaddimu, ko ku yi gaba ga Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda Allah bai ce ba, ba abinda Annabi bai ce ba, shi kake aiki da shi. Ke son zuciyarka kake ajiye doka, kana nuna iko. Jama'a, sannan biyu kuma, duk masu bin malami, ka make sure malamin da za ka bi shi, malamin da ke aiki da Qur'ani da Sunna. Allah ya ce, Annabi ya ce. Amma duk malamin da za ka bi shi, ya gaya maka ba magana Allah ba, ba magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba malamin da ka bi shi. Da abin da ya fitar da Yahudawa ke. Yahudawa suna bautan malumansu. Abin da aka gaya musu ba su aiki da shi, abin da malamin shi ya faɗi shi, shi ce shi ya yi aiki da shi. So shi aka ce, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahid subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sun riƙe manyan malumansu, rabbis da priests da sauransu, suna bautansu. Wani bauta? Annabi aka tambaye, ya mutum ne bautan pastor? Ya ne bautan priest, rabbi? Annabi ce bautan shi shine in Allah ya ce kaza, shi su ce wani abu daban, shi suna aiki da abin da manyan malumansu suka ce. Idan Allah ya ce bai so, su ce a yi. In Allah ya ce a yi, su ce a bari. Ire-iren namu. An ce ɗan an gan wata yi azumi, ce a kan ku yi aiki da shi. Ni na ce ku yi, shi ku yi. Shi na gwada iko. Jama'a, Allah ya sa mu gane.
Amin.
So shi muna sallah kowane rana, muna addu'a cikin sallar Fatiha, muna gaya ma Allah, muna ce mu yabi Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, dukan yabo ya tabbata ga Allah, Ubangijin duniya baki ɗaya. Muka ce arrahmanir rahim, mai rahama musulmai a nan duniya da musulmai da kafirai a nan duniya. Arrahim, mai jin kai ma mu'minai kada a ranar tashin kiyama. Maliki yawmiddin, mai iko a ranar sakamako, mai sarauta a wannan rana, mai mallaka ranar sakamako, shi ranar tashin kiyama. Shi muka ce, iyyaka Kai kawai muke bauta, ba wani. Sau sai ka iyyaka. Ta kuwa ba ce na'buduka ba, wa nasta'inuka ba. To sai ka iyyaka, kai kadai, iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimako. Na farko na Allah ne, muna bautan ka. Na biyu, ka taimake mu, muna neman taimako, ba mu neman taimako wurin kowa, mun dogara da kai. Ka ko? Bayan ka ce me? Ihdina siratal mustaqim. Cikin taimako kana neman shirye da ke hanya madaidaici. Siratal lazina, hanyar waɗanda kai ma ni'ima na annabawa, na manzannai, na masu faɗin gaskiya, na wanda suka mutu kan shaidi, na mutanen ƙwarai. Kana neman Allah ya sa da kan wannan hanya. Gairil maghdubi, ba hanyar da wanda kai fushi da su ba, Yahudawa, wala dallin, ba wanda kuma ne batattu ba. Yahudawa Allah ya yi fushi da su saboda me? Sun sani ba su aiki da shi. Sun san abin haramun ne. Kuma yana yi kuma Allah an ce haramun ne, amma ya yi gangan yana yi kuma ya san haramun. Malamin Yahudi ke. Malamin Nasara, Nasara ka gan shi da Bible yana karanta shi, bai san komai cikin ba, ko bai tambaya bai zage shi. So shi ya bace. So shi Allah ya fushi da sun sani ba su aiki da shi. Nasara kuma Allah ya fushi da ya ci sun bace saboda me? Ba su tambaya. Suna kamar sun sani ba su sani. Jama'a, wanga aya, she musulmi she ce ai ba musulmi ba ne. Aya yana refer to Yahudu da Nasara. Alhali musulmi kuma gashi ne yau ya sani kafin da Allah ya ce, amma ya diga yana yi. Kuma ya fito kuma yana gadama, yana kafa hujja na hankalin shi kuma ya sani. Allah ya sa mu gane. Ka samu wani kuma bai sani ba ko bai tambaya. Ko musulmi ne, amma shi ce ayan da su Yahudu da Nasara, ke ma kana ciki. Ka ko, ka san kamar gashi malam ka karanta kamar Allah ya ce, la tuqaddimu ash-shahr hatta taraw al-hilal. Kar ka gabatar da watan, ma'ana wata, kar ka gabatar ba shi ka ga wata. Kar ka gabatar da ya ba shi ka ga wata. Ka ko? Ka san wannan. Shi kai ba ka duba ba. Allah ya sa mu gane. Sannan kuma ya ce me? La tuqaddimu ash-shahra, la tuqaddimu ash-shahra bi sawmi yawmin wala yawmayn. Kar ka gabatar rana ko rana guda biyu da yin azumi. Alhali kuwa ba ga wata. Afwan, kar ka yi buɗe baki, alhali ba ga wata. Kuma akwai hadisi ce wai idan an ga wata ku yi azumi, in an ga wata ku yi buɗe baki, in kun yi buɗe baki ku yi sallah. Yanzu haka mun yi batun maluman farko ko problem da in da fara azumi za ga wani suna ba da nasu daban. In da kara azumi to wannan dokan wannan na government kenan, na sarakai, saboda suna an ci an gan wata, an yi sallah, su su ba su yadda ba, su sun postpone nasu.
Ko sun gani sun ce rana kaza ne.
Eh, ko sun ji sun postpone nasu, ba na Allah suke ba, sunan na son zuciya su. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Jama'a, mu yi ƙoƙari komai za mu yi, mu nemi me Allah ya ce, mu nemi me Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce. In ba haka ba, mun faɗi a cikin fushin Allah. Mun sai da karatu, muna roƙon Allah kuskure Allah ya yafe mana. Na gaba kuma Allah ya sa a cikin mizani. Muna roƙon Allah mara lafiya cikin mu Allah ya ba su lafiya. Muna da lafiya Allah ya kara mana. Muna roƙon Allah akwai wani malamin mu bai da lafiya, ya je jinya, muna roƙon Allah, Allah ya ba shi lafiya. Allah sa ya tashi da magani, mu ma Allah ya kara kiyaye mu. Muna roƙon Allah talauci, Allah ya kiyaye mu talauci.
Tambaya.
Tambaya musamman.
Tambaya na ne, lokacin da azumi ke kwana 20, sallan tarawih da ake yi, na ji wani malami na ce duk wanda ya doki loudspeaker yana sallah da ya hana shi kwana, ya bar mai shi da Allah. Isa ya wannan kuma yake, wani hujja ko wani dalili yake da shi da yake gwada kamar in wani ya doki mic yana sallah da dare, sallan tarawih nan, ya ba mai shi, ya bar mai shi da Allah? Abin bai dace ba ne ko me yasa ake faɗi wannan abu?
Allah sa mu gane. Da wani yana tambaya, wai ya ji wani malami ya ce cikin watan Ramadan duk wanda ya doki loudspeaker ya yi sallah ya dami wani, shi ya bar shi da Allah.
Ana karatu da dare.
Ya yi karatu da dare. Shan ce ba Allah na kira kenan ba. Bai yi ka ce ka bar shi da Allah. Akwai hanyar da ke slow down, hanyar da ya kamaci a kira mutane. So shi Allah ke cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Idan za ka kira mutane, ka kira mutane da hikima. Na ce da hikima, ma'ana al-hikima shine da kitab Allah, shine littafin Allah. Kuma ka yi musu wa'azi mai kyau. Ka gane ko? Shi ce ko da za ka yi jayayya, jadil billati hiya ahsan. Ka yi jayayya mai kyau. Jayayya mai kyau shine debate. Ka yi debate da shi. So shi ka duba ma Allah na ce muna wala tujadil ahlul kitab illa billati hiya ahsan. Bai kamaci ma ka yi gaddama da Christian da Jew ba. Amma kai mana jidal, jayayya mai kyau shine ya kawo dalili a cikin littafinsa, ke ma ka kawo dalili cikin littafin ma Qur'ani ne, ko kana da wani sani cikin nashi littafi, ya baka dalili ciki. Wannan babu laifi, irin wannan wurin. Ka gane? To musulunci ya nuna mana hanyoyin da mutum za ka kai ma mutum da'awa, amma ba ka ce mai ka bar shi ne Allah. Bari ba ku wani kissa gabanin ba da ansa da na karanta a cikin littafin malami na Atiyu Muhammad Salih, ina cikin sharhi na Arba'un Hadis. Ya ce cikin littafi yana batun philosopher. Kun gane wannan mutane ko? Yan philosopher. Mai shi yana tambaya kamar Buhari ke, yana tambaya shi question cewa shi abin da bai gani ba, bai tsammani abin da yana nan ba. Shi yana yarda da abin da yake gani da abin da yake tabawa. Tunda shi bai ganin Allah da ido, bai ya taba, bai yarda kamar akwai mai ba Allah ba. Shi aka tambaye shi, to ya aka yi duniya da sauransu, wani kan sun zo da kansu ne. Ka ko shi ne ya da ke. Shi malam ce to, kamin a yi wannan abin, shi malam aka ajiye ranar da za su yi debate shi da wannan malami. Ajiye ranar da za su yi debate shi da wannan malami. Shi malam shari'a late. An gina malam, aka gina malam, aka gina malam. Malam bai zo da sauri ba. Shi wurin nan, shi wani suka fara magana, wani irin imamu kenan, wai shi imamu kenan, amma yana saba alkawari, bai zo ba har yanzu. Kuma inda ya zo ka ce, kai ka ce imamu, amma ba ka zo in time ba. Shi ce gaskiya, inda nake zuwa nan, tsakanina da wurin ku akwai babban rafi. Kuma ina gida kwale-kwale, wani ne zo ya doke ni, ya kawo ni, ban samu kwale-kwale ba. Da shi ina ga shi na ganka wani mutum ya zana itace. Shi na karbi itace sai na jefa cikin ruwa. Na jefa. Ina can shi na ganka wani blacksmith, shi ma yana riƙe da kusa, sai na ɗauki kusa na wurga cikin ruwa. Shi itacen da kusa suka gama, shi na samu hanya na zo nan ga. Shi suka ce, haba, wani irin karya za ka yi mana? Ya za ka jefa itace cikin ruwa, kusa ya haɗu ya zama kwale-kwale har ka hau ka zo nan ga? Shi ya ce, ha, shi suka tambaye suka ce, ba kafinta ne ya yi wannan kwale-kwale? Ba kafinta ya yi wannan kwale-kwale? Kagan ko, tankan bin kwale-kwale ne ya zo da kanshi, ba shi an samu kafinta wanda zai yi kwale-kwale. Ya ce, kun san haka? To in kwale-kwale kankana ko kafinta ne zai yi shi, Sakan sama bai zo da kanshi, kasa bai zo da kanshi, shi akwai wanda ya yi sama da kashi wa Allah. Kamar da ƙasar kamar kafinta shi ya kamata ya yi amma akwai wanda ya sa Allah ya sa mu gane. Karshe magana kai tambayar ka gaskiya ne game da shi karatu da speaker a cikin watan Ramadan. Gaskiya a cikin special Lailatul Qadr yana da kyau idan an yi karatu a yi shi a kawo shi kasa kamar da don akwai hadisi da sai na Bakar ke tafiya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma sai na Bakar jiya da dare, jiya da dare na zo na bi wurinka kana sallah, amma kana sallah ban jin muryarka.
Ba fara wurin Sit down.
Amma sai na Umar, na bi wurinka kana sallah, muryarka yana tashiwa. Shi me yasa ka tada muryarka? Sai na Umar ce ina tada murya na saboda ina kwadaita ma wanda suke kwana su tashi su yi sallah. Sai na Bakar, me yasa kai wani muryarka ke kasa? Ya ce a'a, ni na murya na kasa saboda na san Allah na saurara na. Sha Annabi ce to za ka kai sai na Umar ka kawo murya ka kasa. Sai na Bakar kin ka ɗaga murya ka kaɗan. Ka gane ko? Kada cikin suratul Isra, wala tazhar bi salati, kaka bayyana muryarka cikin sallah, wala takhafut biha, kaka kawo shi kasa, wabtagi bayna zalika sabila, kai in between. Ka gane ko? Don an ce mu ba neighbors mu hakkin su. In ka imani da Allah da ranar tashin kiyama, ka ba neighbor kuma hakkin shi. Kaka ce saboda kana bautan ka use wannan